Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 20 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da safe Safina ta tashi ta fara kintsa kanta, daga baya ta haɗa tea mai kauri ta sha da sauran kek ɗin da Zayyad ya siyo mata jiya. Ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta ta kunna ta. Ganin alert ɗin kuɗi ta har 50,000 ya shigo wayarta daga akawun ɗin Zayyad. Bata yi wani mamaki ba don ta san ma'anar tura kuɗin, ƙila toshiyar baki ne. Ita ko a yanzu ba ta da damuwar komai da kuɗin zai mata amfani. Haka ta kunna data ta soma duba chatin nan, ta ci karo da maganar ƙawarta Lubabatu wacce suka yi sakandare. Bencin su ɗaya, sai dai Safina ta fi shiri da Hajara. A lokacin kuma tana online, sai ta amsa sallamarta. ‘'Yan boko, karatu ya ɓoye ki, ya school? Lafiya lau amaryar Zayyad, yaushe kike gida? Ina nan zan zo. Na huta da mitar ki. Ai ni ba za ki wanke kanki ba sai na ganki a gidana. Baki zo bikina ba kuma baki zo kin ga ɗakina ba. Na Allah ki haƙuri, sabis ɗin nan shine ya riƙe ni. Kin san Jigawa aka tura ni, ina can ko da aka yi auren naki. To yaushe zan ganki? Cikin satin nan insha Allahu sai ne miki ni, amma ki bani ranar da baki da girki yanda za mu sha hira. Safina ta ce mata to, tana dariya. Buga ƙofar ta da aka yi ne yasa ta yi mata sallama, ta miƙe ta fito falo. Ta zo ta buɗe, ta ga Zayyan ne tsaye yana jifanta da murmushi. Allah ya sa wannan ruwan murmushin kar ya kafe a fuskar ka a gare ni. Dan kwanakin can ka azabtar da ni ruhina. Madan, ina kwana zaki fara cewa, kuma waɗannan maganganun suna karya mini zuciya. Ina jin haushin kaina sosai wallahi. To mijin Zainab da Adda Rashida ta ambata tana nuna masa hanyar shigowa. Nan suka zauna a falo suka gaisa. Ta koro masa tambayar kuɗin da ta gani da ya tura mata. Sosa ƙiyaye yana duban ta yace, kyauta ce, ki yi amfani da ita. Idan kuma kina buƙatar ƙari sai ki yi magana na ƙara miki. Safina a zuciyar Zayyad kaɗai take muradi ya kasance guri guda. Baya tsalle-tsalle, ya mallaka mata ƙauna mai cike da aminci. Tuni kika samu wannan, sai dai in ƙara gyara miki gurbin da kike ciki a raina. Safina, sanda nake miki wallahi har cikin raina ba wasa a ciki. Ki yarda da cewar abin da ya faru ƙaddara ce, kuma zan ci gaba da riƙe miki alƙawari kamar yadda na ɗauka. Idan kai muna haka ka gama bani farin ciki. Ƙarfe nawa za ka fita sai na shirya ka sauke ni gidan Ammi? Nan da 11 insha Allahu. Ta ce Allah ya kai mu, sannan suka ci gaba da hira. Minti 30 ya mata ya fice. Safina ta ga da sauran lokaci don ko tara bata ƙarasa ba. Shiga kicin ce ta soma haɗa samosa wadda za ta kai wa Ammi tsaraba. Sai da ta kusan guda 45 sannan ta soya shi ta saka a cikin wani kwano mai kyau ta rufe da murfinsa. Ta haɗa zoɓo mai daɗi wanda ya ji kayan haɗi. Ta saka kankara, ta samu babban farar jarka wadda ta siya don zuba irin waɗannan abubuwan. Ta saka a firij don ya ƙara sanyi. Fitowa ta ta watsa ruwa ta kuma shirya cikin atamfa sufa mai manyan fulawa. Purple ce da yellow. Lokacin ne zai ya shigo don ta bar masa ƙofa a buɗe, ya zo ya ga ko ta shirya su tafi. Ta bayanta ta ji an riƙe kafaɗarta. Wannan irin kyau haka matar, anya za ki fita haka kuwa? Daga ni sai kai a mota, kuma har cikin gidan Ammi za ka kai ni. Dawowa ne kawai zan dawo da kaina. Shi ma ni zan je na dawo da ke, ban yarda ana ganin ƙaunata a firi haka ba. Wai tsaya, na ji falon ki yana ƙanshi wani abu kamar na samosa. Dariya Safina ta yi, ta zame daga riƙon da ya mata tana duban su. Na su Ammi ne, ba naka a ciki. Wallahi baki isa ba, sai na ci ko baki bani ba. Ya fice da sauri ya nufi kicin. Murmushi ta ta ci gaba da shirinta. Zayya shi ne ya ɗaukar mata kwanon samosa da kuma jarkar zoɓo ya kai mota. Ita kuma ta fito riƙe da jaka sai zuba ƙamshi take. Fuskar ta cike da annuri. Ta rufe ɗakin ta bi bayan shi. Sun shiga mota kenan ya kunna sai ga Rashida ta fito da saurinta ta nufo motar. Zayyad yana ganin ta amma bai fasa yin ribas ba don ya san rikici ne ya kawo ta. Amma ko kafin ya juya kan motar Ta cin musu ta saurin kama hannun murfin ƙofar. Safuna ta buɗe da sauri. Zayyad ya tsaya yana duban ta cike da takaici. Kamar yadda ka faɗa, yau girki na ne, baka isa ka fita tare da ita ba, tunda ni ma haka kace mini jiya da safe. Rashida, ba na son hauka, kin ji na gaya miki. Sirrin ruhi, ba za a yi haka ba, ka bani kuɗin a daidaita sai na fita na hau. Nan gidana ne, babu wacce ta isa ta tsara mana abin da take so. Jin ya ambaci haka, Safina ta yi shiru. Rashida ta ki sakin murfin mota. Safina saboda ba ta son rikici sai ta fito ta buɗe baya ta ɗauki kwano da jarkar zoɓo. Ta ajiye a gefe, ta gyara mazaunin jakarta. Ta duka ta ɗauki ledar kwanon, ta ɗauki jakar tana cewa, "Sirri, ni na wuce, sai ka ƙaraso. Idan kika saka kafa kika fita to ba da yawuna ba," cewar Zayyad cikin haɗe fuska. Safina wani burki ta ja ta tsaya, ita bata wuce ba kuma bata dawo da baya ba. Tana dai tsaye. Numfashi ta ja ta kuma saukewa mai zafi, gabaki ɗaya fitinar Rashida ta ishe ta. Tana takurawa rayuwarta. Sannan babbar damuwarta yadda Zayyad baya iya hana ta. Ta yi mugun raina shi, banda haka ya ci a ce zuwa yanzu ya ɗauki mataki akan irin wannan sakarcin da take musu. Haka ta juyo ta kama hanyar ɗakin ta don sosai ta ji fitar mata fice mata a rai. Zayyad ne ya dakatar da ita akan ta dawo su wuce. Ya za ta yi tunda shi ke da iko da ita? Haka ta juyo. Fuskar ta cike da damuwa ta mayar da kayan mazaunin baya. Ta tsaya tana jiran Rashida ta matsa mata ta shiga. Zayyad ne ya zagayo bincike Rashida a gurin ya shiga nuna ta da yatsa. "Kar ki kai ni bango Rashida, dan zan baki mamaki." Juyawa ga Safina ya ce ta shiga. Ba musu ta zauna, ya rufe ƙofar ya zagaya ya shiga ya zauna. Ya tada mota suka wuce. Rashida tana tsaye har suka tafi, ta kwafa ta koma ɗaki. Ranta cike da ƙuna. A hanya Zayyad ke ba Safina haƙuri da halin Rashida. Murmushi ta masa tana cewa, "Kai ma ka yi haƙuri da ita balle kai ma ka yi haƙuri da ita balle ni, sannan dole ne mata uzuri don kishi gaskiya ne. Akwai zafi tunda ita aka yi wa laifin. Allah ya ƙara mana haƙuri da jura da fahimta." Ya amsa da amin yana jin farin ciki a cikin ransa. Dan sosai Safina ke burge shi da hangen nesanta. Haka suka isa gidan Hajiya wanda suka tadda ƙanwarsa Asiya, ita ma ta zo. Safina ta samu kyakkyawar tarba wanda hakan ya sa ta saki jiki da su sosai. A nan Zayyad ya tafi ya bar ta akan zuwa yamma zai zo ya ɗauke ta. Har kusan magariba Zayyad bai zo ba, ita kuma bata saba yin dare a waje ba saboda ko da tana gidan abansu baya son suna yin magariba a waje, kuma hakan ya zame mata jiki. Shi yasa da Muktar zai fita ta ce ya kai ta gida, ita ba za ta jira Zayyad ba. Ammi ma ta goyi bayan ta ce ya wuce da ita, dan ƙila Zayyad sai can wajen isha'i zai zo. Haka ya ɗauke ta a bayan roba-roba ɗinsa suka wuce. Zayyad sai magariba ya isa gidan ya samu ta tafi. Ita kuma Safina bata so ya mayar da ita. Ba ta so ya komar da ita gida ne su kuma yi wa Rashida laifi, don gaskiya ba za ta so ita ma yi mata haka ba in dai ba larura ba. Amma a farko ita bata ɗauki haka a komai ba, ganin Rashida tana bin diddigin ranar kwananta ya sa ita ma ta soma jin gwara ya adalci ga duk mai yin girki. Haka suka shafe kwana 10, wanda a kwanakin Safina ta samu zuwa gidansu ta yini tare da ‘yan uwanta. Nan ta ba su labarin zaman da suke yi da Rashida. Sosai suka jajanta mata tare da bata shawarwarin yadda za ta zauna lafiya da ita. Ranar da yake girkinta ne sai dare Zayyad ya je ya ɗauke ta. Daga nan ya gaisa da su Abba. Safina ta ji daɗin kasancewarta tare da ‘yan uwanta don sun ba ta shawarwari masu yawa da amfani akan yadda za ta zauna da Rashida. Sannan suka ƙara mata da yadda za ta jawo mijinta a jiki, duk da ta kasance mai ɓoye sirrinta. Dan abin da ya faru tsakaninta da Zayyad ta haƙa rami ta rufe. Daga ita sai shi suka san da faruwa haka. Kuma alhamdulillah zuwa yanzu ta samu sassauci da zafin abin da ya mata ɗin. Kuma bata yarda suna haɗuwa da Rashida ba balle wani abin ya haɗa su. Ranar Alhamis Zayyad ya shigo ɗakin Safina zai mata sallama zai tafi shago. Kallon shi ta yi cikin zolaya tana cewa, "Ka yi kyau sosai, Allah ya kare ka daga sharrin matan zamani masu ido a tsakarka." "Amin amin ‘yar nan, ai kin rufe ƙofa daga ke ba wata."
Allah ya sa, an jima me za mu dafa? Ki yi abinci mai daɗi kamar yadda kika saba. To in na yi tunanin me zan dafa zan kira na faɗa maka abin da nake buƙata. Cewar Safna. Nan suka yi sallama ya wuce. Safna ta zauna tana nazarin tarbar da ya dace yau ta yi wa Zayyad. Dan ya kamata ta mai maraba. Saboda tun abin da ya faru a baya sa ta sanyi da wasu abubuwa, kuma ta san hakan ba shine mafita ba. Kamata ya ta ƙara jawo shi a jikinta sosai ta yanda za ta hana shi sakada kan tunanin wasu matan a waje. Don haka ta yanke musu sinasir da miya tare da kunun kwakwa. Haka ta tsara masa saƙon duk abin da take buƙata. Zuwa rana ya aiko mata da cefane. Nan ta ɓata lokaci ta shirya masa abinci mai rai da lafiya. Bayan sallar magariba Safina ta saka wata riga, ƙaramar riga ce iya cinye mai guntun hannu. A sama ta kama ta, ƙasa kuma ta buɗe. Rigar da wandonta a jiki, sannan yalo ce da ratsin fari. Gashin kanta ta fakin sai sheƙi yake da ƙamshi. Fuskarta kuma ta shafa mata fauda kawai sai lipstick. Nan ta fesa turarruka masu daɗin ƙamshi wanda ta san yana so yana yabawa da ƙamshin. Takalmi mai tsini ta saka, ta saka ɗan kunne babba a kunnenta. Sai reto yake yi. Abubuwan hannunta su ma sababbi ne ta saka, sai siririyar sarƙa. Da ta kalli kanta a madubi ita kanta ta san ta yi kyau kuma ta soya sosai. Shigowar motar Zayyad shine ya sa ta fitowa falo ta tsaya tana jiran ƙarasowarsa. Kamar yadda ya saba sai da ya tsaya ɗakin Rashida ya ga yara kafin ya ƙaraso ya buga ƙofa. Safina ta buɗe tana tsaye riƙe da ƙugu tana sakin murmushi. Zayyad sai da ya zaro ido waje saboda mamaki, domin ba ƙaramin bazata ta yi masa ba. Zai iya cewa tun da ya aure ta bata taɓa irin wannan shigar ba. Matsa mishi ta ya shigo ya maida ƙofa ya rufe, ta isa inda ya zauna. Ta yi wa kanta mazauni a gefensa. Duban fuskarsa sai cike da sanyin murya da taushi ta ce, "Sannu da zuwa sirrin ruhi. Ya fama da mutane?" "Alhamdulillah ƙaunata, gabaki ɗaya kin gama tafiya da imani na. Wannan irin kyau haka? Dan haka na siyi wannan wankan. Amma ni Allah ya sa da fansar zuciyarka ka siyi wannan wankan." Ta faɗa tana sakalo hannayenta zuwa wuyansa. Zayyad kuwa kasa magana idan sosai Safina ta tayar da shi mamaki da sabon salonta, domin bai taɓa zaton ta iya soyayya irin haka ba. Kallonta yake yi kamar wata sabon mutum ya gani. Murmushi ta ƙara mai ta ce, "Mu je ka yi wanka ko kuma abinci za ka fara ci?" "Kin ga fara bani abincin in cika cikina in samu kuzarin yin wanka. Domin idan na tsaya kallon ki shagaltar da ni zaki." Dariya Safina ta yi. Ta ɗago hannun shi suka wuce tana wani irin taku. Shi kuwa gabaki ɗaya sai kallon ta yake yi. Yanda ka san irin matan nan da yake kalla a cikin fim suka saka kayan nan. Haka ita ma Safina ta komar mai. Dama ta haɗa ta gama da komai a tire nan ta ɗauko ta ajiye. Ai tuni Zayyad ya sauko don ƙamshin abincin ya gama rikita lissafinsa. Bata gama zuba ba ya fara ci yana cewa, "Irin wannan kayan daɗi haka? Daga girkin har wacce ta yi girkin yau sun haɗu." Ita dai murmushi kawai take har ta gama zuba ta bismillah suka fara ci. Haka suka ci suka ƙoshi, daga bisani ta kwashe kayan ta kai kicin, shi kuma ya wuce wanka. Ya wanka ya fito falo. Lokacin ya canja kaya, daga shi sai wando tirikwata da ƙaramar riga mai guntun hannu. Nan suka kunna TV suka fara kallo. Suna yi suna hira su ga wani cingam da Safina ta watsa a bakinta tana taunawa. Shi dai rabi kallo rabi kallon Safina. Domin ganin yanzu dama ta iya irin wannan shiga ta zauna haka ba ta yi mai. Kallon suke yi ganin hankalinsa ya tafi kan kallon. Ta koma daga ta ja masa hannu sai ta ja mishi ƙafa. Duk bai kula ta ba. Can kuma gemu ta ja mishi. Riƙo hannunta yana watan dai dole sai kin ja na kula ki ko? Wa na kama? Ya riƙe mata kunne, ya ƙara ta ja tana cewa, "Da zafi fa, dan Allah." Dariya ya saki yana cewa, "Sai yanzu ka san da zafi?
Ka yi haƙuri, ni na manta ma wallahi. Akwai ajiyar ka a jikina. Ai ko wallahi ki kula min da shi don ba zan miki da sauƙi ba wani abu ya same shi. Yanzu bari na je na dawo sai mu zo mu kwanta, dare yayi. Kin shagaltar da ni yau sosai. To, ta ce mishi. Sai ya wuce ya fita, ita kuma ta bi bayan shi da murmushi. Bata taɓa zaton Zayyad haka yake so da son wasa, haka yake da son wasa ba, saboda bata taɓa gwada mishi hakan ba. Kuma abin ya mata daɗi sosai. A yau ta fara gano hanyar kunno shi cikin salo-salo. Yanzu ta tabbatar da cewa mace ba za ta taɓa sanin me mijinta yake so ba ko abin da zai riƙa kunna shi ba tare da ta nuna mishi ba. Domin sau da yawa mata kuskuren da muke yi shine baka gano me ainihin me mai gidanka yake so. Maza da dama suna buƙatar lokaci da hankalin matan, sai dai ba sa samun haka. Da yawan mata sun fi mayar da hankalinsu kan waya. In kuma sun haihu, to kulawarsa kacokan ta koma kan yaransu, miji ko oho. Kuma haƙƙin miji daban, na yara daban. Dan ranar ƙiyama kafin a tambaye ki haƙƙin yara, sai an fara tambayar ki haƙƙin miji. Maza da yawa ba sa iya fitowa su ce suna buƙatar abu a zahiri, saboda wasu muskilai ne, wasu kuma suna ganin sun fi ƙarfin bayyana hakan. Da yawa ɗabi'ar maza ba sa fitowa mace a zahiri balle su faɗa mata ga abin da suke so ko ga kuskuren ki ki gyara. Amma zama da su ki ba su lokaci shine zai sa ki fahimci a ina mijinki ya dosa, me yake so, me baya so. Irin waɗannan damar da maza suke rasawa shi ke kai zuciyoyinsu waje zuwa ga wasu matan banzan da suke musu.